Gabanin bukukuwan Kirsimeti, Austria ta rufe shaguna, gidajen cin abinci da kasuwanninta a yau Litinin. Austria ta sake komawa zaman kulle, mataki mai ban mamaki da aka kafa a yammacin Turai tun watannin da suka gabata. China ta ce an sace wasu 'yan ƙasar ta biyar daga wani wurin aikin haƙar ma'adanai a gabashin Congo. Ofishin jakadancin ƙasar Sin da ke birnin Kinshasa ya wallafa ta kafar WeChat cewa an sace mutanen biyar ne da sanyin safiyar Lahadi daga wani wuri da ke lardin Kivu ta Kudu. Wata mota samfurin SUV da ta sheko a guje ta afkawa wata tawagar bikin Kirsimeti a Waukesha, Wisconsin.
Kanan labaran kenan aka saurara. A cikin shirin za ku ji cewa a yau ne uwar gidan shugaban Najeriya take karɓar bakuncin taron matan shugabannin ƙasashen Afirka. Haka kuma ƙasar jamhuriyar Nijar ta cimma yarjejeniyar odar jiragen yaƙi da ƙasar Turkiyya. Sai kuma ƙasar Kamaru, inda Muryar Amurka ta saurari ƙorafe-ƙorafen ƙungiyoyin matasa mata da maza. Sai kuma shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda Yusuf Aliyu Harande ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma wasu ra'ayi da kuma sauraro kuke aiko mana ta imel, amma da farko sai a fara zama a fara da labaran duniya.
Gabanin bukukuwan Kirsimeti, Austria ta rufe shaguna, gidajen cin abinci da kasuwanninta a yau Litinin. Austria ta sake komawa zaman kulle, mataki mai ban mamaki da aka kafa a yammacin Turai tun watannin da suka gabata. Matakin da ya janyo cece kuce, inda dubban mutane suka fantsama kan tituna, inda wasu ke zargin gwamnati da rashin yin wani abin da ya dace don daƙile sabuwar guguwar cutar coronavirus da ta addabi Turai. Yayin da suka waye gari da safiyar Litinin, ba za a bar mutane miliyan 8.9 na Austria su bar gidansu ba, sai don zuwa aiki, sayayya don abubuwan yau da kullum da motsa jiki. Al'ummar na Alpine kuma tana sanya dokar tilasta rigakafin COVID daga ranar 1 ga watan Fabrairu, inda ta bi sahun Vatican a matsayin wuraren da ke da irin wannan dokar a Turai. China ta ce an sace wasu 'yan ƙasar ta biyar daga wani wurin aikin haƙar ma'adinai a gabashin Congo. Ofishin jakadancin ƙasar Sin da ke birnin Kinshasa ya wallafa ta kafar WeChat cewa an sace mutanen biyar ne da sanyin safiyar Lahadi daga wani wuri da ke lardin Kivu ta Kudu da ke iyaka da ƙasashen Rwanda, Burundi da Tanzania. Sun yi kira ga ɗaukacin jama'ar ƙasar Sin da su fice daga kudancin Kivu da kuma lardunan da ke makwabtaka da Kivu ta Arewa da kuma Ituri. Tana mai cewa yanayin tsaro a yankin na da matuƙar sarƙaƙiya, kuma babu wata dama da za a iya ba da taimako a yayin da aka kai hari ko kuma aka sace mutane. Wata mota samfurin SUV da ta sheko a guje ta afkawa wata tawagar bikin Kirsimeti a Waukesha, Wisconsin ranar Lahadi, inda ta kashe mutane biyar tare da raunata fiye da 40, ciki har da matasa masu rawa. Shugaban 'yan sandan Waukesha, Dan Thompson, ya ce an tsare wani mutum da ake nema, an kuma gano wata mota bayan da lamarin ya faru a garin mai tazarar kilomita 32 daga yammacin Milwaukee. A halin yanzu za mu iya tabbatar da cewa mutane biyar ne suka mutu, sannan sama da 40 suka jikkata, in ji hukumar 'yan sanda ta Waukesha a shafinta na Facebook. Mutane da yawa sun yi jigilar kansu zuwa asibitocin yankin.